Na biyu, jiya bayan mun tashi daga karatu a bayan magarba, karatun tauhidi na al'usul thalatha wa adillatu, na koma gida a can dare na buɗe wayata, sai da na shagaltu ina wasu wannan ajiyan, ban samu na leƙa wannan ba, karance-karance da wasu abubuwa. To shine nake riskar shi tun shekaran jiya da daddare ko cikin dare ne ka akwai wani daga cikin malamai na ɗariƙar Tijjaniya wanda Allah madaukakin sarki ya masa cikawa. So nake ganin cewa Allah ya madaukakin sarki ya masa cikawa. Naga a lokacin naga watakan awa 15, awa 16, a sakonnin da na riska ko safiyar jiya ne, Allahu alam. To daga nan kuma irin wannan lamari to lamari irin wannan, tunda daman addinin amai da shi demokaradiyya, akwai kuma 'yan fauda, akwai 'yan rudani. To irin daman akwai wasu waɗanda kafafuwansu a dama akwai waɗanda tangal-tangal suke a ilimi, akwai waɗanda watakan daman ba su daidaita ba akan tafarki na magabata na daidai ƙafarsu. Akwai wasu waɗanda sun riƙa sun ƙi tsayawa a ɓangare ɗaya, kawai sun zama yadda ka san kamar neman yadda wasu suke, kawai su duk abin da za a yi ka a yi suru menene abin da za su samu guri a wajen wasu. To wasu dai duk gasa nan. To a irin menene wani kaga ya zame, wani kaga ya gaza, so al'amuran gasa nan da. So irin wannan yamutsi haka aka ga 'yan kalilan ne za su rabauta. Ta Allah ya samu daga cikin rabautar. To dai tun a daren na samu na bibi abinda na wannan na yamutsi da duk ya rikice, surutu kowa da abubuwa irin wanda ga sunan daban-daban. To haka ma akwai cikin matashin wani fitsararre, wani mara kunya a shi tafarkin. To shi ma mahaifiyar shi ta rasu, haka shi ma aka yi wannan. Amma wannan ya fi ɗaukar zafi domin babba ne, jigo ne a ita waccan tafiya da. To shi wancan menene ban ce komai ba don na ga abubuwan duk da aka wannan. Amma wannan ma dan babu buƙatar na ce wani abu sai wani gaba zance ya kama. To wannan ma gaba ne bisa wata maslaha a wanda ɗazu a karatun mata da maka wannan na tarbiyya, kaifa nurabbi auladana, watakan wata gaba to sai ya bullo zuwa ga wani batun shi so daga nan kuma sai magana sai ta yi reshe, sannan sai na shigo da wannan yadda ina mai Takaici watakan mun samu tangarɗa ta ɗauka ɗin, sai ya zama gabaki ɗaya ban farga ba, minti 30 wani kusan 40 duka ne duka an rasa shi. Sai daga baya na wannan menene, so shine dai wanda muka iya ƙarashen zancen ne a minti 21. So shine ɗan tsokaci da haskaka game da al'amura irin wannan da muka na yi wa wannan ɗin da mutuwar shi. Kuma insha Allah an jima mun tashi zan watsa cikin fagagenmu na WhatsApp in Allah ya yarda. To yana daga cikin a duk al'amari, dan ko da ya kama kai magana, matuƙar ba wani buƙata ba ce ta wannan, so ka ƙoƙarin jinkirta bayani, saurin magana da saurin wannan. So kamar da hadisi ya tabbata, at-ta'ani min Allah wal ajlati min ash-shaytan. A bi a hankali da sannu daga Allah ne, kuma gaggawa daga shaiɗan take. To gaggawa, amma abin da ya zama yake yawan faruwa, har wasu malamai ne, wasu da wasu na abu ɗaya wannan za su yi sufa su yi magana a ciki, za ka samu akwai ƙarya, akwai wannan menene, saboda sun yi gaggawa. A jiya ne nake magana, in ban manta ba, game da cewa menene, akwai wata wadda na ce na ga rubutu, sai na ce in ta tabbata, na ce domin al'amarin social media in dai ba murya ka ji ba, to sai kai taka tsantsan, ko da murya ne wannan, akan cewa ne wata ma'aikaciyar gidan talabijin wanda haka na wannan, wanda gidan talabijin ne na NTA, shi a wai ta yarda. Amma ita magana da na faɗi tana nan daidai ne, amma menene, ɗazu nake riskar bidiyon wani tattauna, duk da ban tsaya na wannan ba, daga baya zan bi ɗan uwa Malam Abu watakan Asadul Islam. So yana ƙoƙarin, na fahimci dai kamar magana ba haka take ba ko ba ta tabbata ba. So kaga inda a lokacin kawai tuntuni kwana 2 ne in ban manta ba ko uku na wannan mene, in da ka na saurin na wannan, ballantana wasu ba kawai gaba ne kama na ɗan tsokaci. To wasu kawai zaka ga sun zo sun kafa kyamara, sun menene, in daɗi kyamara daɗi lasifika, sun zo sun ta magana wannan, komai sai sun magana, komai wannan sai sun yi rubutu, sai sun yi comment, sai sun wannan abubuwa. Duk wata hayaniya ina menene a Facebook ne, YouTube, duk menene ina menene ko menene ina gani. Sai dai wannan da nakan ɗan ma wani tsokaci ko menene, na daɗe ina ga na fi shekara yau ko menene, sai dai in kalle shi kawai na wannan jan hankali ko menene ma ban kawai dai inda menene a karatu in ya wannan menene sai in faɗakar kawai inda buƙata, ba tare ma da na wannan ba. Don haka Allah ya kai mu mako mai zuwa insha Allah a karatun Talkhisu Ahkamil Jana'iz. To shikenan, a nan sai in tattauna batu ɗin insha Allah. Zan je zan tattaro duk hayaniyar da ruɗanin duk da aka ci gaba da yi. A zama na fara menene insha Allah, daga baya sai in dawo sai a ji arraddatul fi'il insha Allah. Allah ka sa.